Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalolin gashi. Matsalolin gashi, la'alla gashin ki yana yawan kakkaryewa ne, gashin ki baya tsayi, gashin ki baya ƙara yawa, gashin ki yana canza kala, ba baƙi bane ba, ko yana wani jaja-jaja ko wani fari-fari. To in Allah ya yarda ga maganin matsalar ki, domin za ki haɗa gashin ki abin da za ki na masa, wanda in Allah ya yarda in dai kina yi amfani da shi a gashin kanki, za ki ga yadda gashin ki zai canza, ya ƙara yawa, ya ƙara tsayi, ya ƙara baƙi, kuma ya daina kakkaryewa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan, to da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka, to sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi, irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka, sai na ce zan faɗa maka.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin gashi, yanda ake ana samun shinkafar tuwo, shinkafa da muka sani wadda ake yin tuwo da ita, tuwon shinkafa kenan, shinkafar da ake tuwo da ita, to ita ce za a samu. Idan aka samu shinkafar tuwo kamar rabin kofi, in kika same ta ita shinkafar tuwon kamar rabin kofi, sai ki wanke ta. In kika wanke ta, sai ki samu ruwan zafi kofi 2, sai ki zuba a kanta. Kika samu tafasasshen ruwa kofi 2 kika zuba a kanta, sai ki rufe, ki bar ta sai ta kwana misali 24 hours. Idan kika yi ta da safe, to za ki bar ta sai wani safen. In kika yi ta da daddare, to za ki bari. Kika samu shinkafa rabin kofi kika zuba mata ruwan zafi kofi 2, to za ki bar ta sai wannan irin wannan lokacin ya zagayo na wata ranar. Yawwa, tukunna sai ki ɗauko, sai in kika ɗauko ta sai ki murje ta da hannunki, ki sa hannunki, wanke hannunki, sa hannunki, kina murjewa, kina murjewa. In kika yi kamar minti 10 kina murzawa, sai ki tace. In kika tace, sai ki samu castor oil, man gero, man gero asalin mai kyau za ki nema ɗan waje, sai ki samu kamar cokali 4, sai ki zuba a kai. In kika zuba, sai ki raba gashin ki gida huɗu haka da kuma haka. Sai ki raba gashin ki gida huɗu kowanne dare. In kika raba shi uku, ki shafa a nan ɓangaren, ki shafa a nan, ki shafa a nan, ki shafa, kin raba gashin ki gida huɗu kenan. Sai ki da daddare za ki na yi, ki wanke, ki shashafa a jiki, sai ki bar shi. In kika bar, za ki iya samun abun fesa turare, sai ki zuba a ciki, kina fesa, ki buɗe gashin kanki, ki fesa ko ina da ko ina. In kika yi yau, to sau uku za ki yi wannan a sati. In Allah ya yarda, za ki ga duk matsalolin gashi kin rabu da su cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.